Ƙuraishawa ta cikin Larabawa li ilafi suna da wani sabo nasu. Ilafihim, wannan sabon nasu shine rihilatar shita'i, balaguro lokacin sanyi. Za a je a shakata mai wata ɗaya, mai sati biyu, mai wata biyu, za su je su more rayuwa, ɗebi dukiya a tafi wata ƙasar. Kai ko in ba sa'a aka yi ba har ka mutu, lokacin da za ka je ganin gida bagwai daga nan in ba sa'a ba sai ka yi tanajin asusu da kyar za ka yi kuɗin mota. Kuma kana nan kana faɗa da Allah. Allah kiyaye hanya. Ya ce wa saifi, haka lokacin zafi don shaƙatawa akan ɗebi dukiya, wasu su tafi Amerika, wasu Ingila, wasu Spain, wasu China, kowa zai je ya more. To yanzu waɗanda Allah ya wannan ni'ima, kai da baka kai fagensu ba, in sun yi faɗa da Allah suna da nasu ɗan dalilin, domin su suna ɗanɗana ni'imar, kai ko baka taɓa ma ɗanɗana ni'imar ba tukun a duniya. To sai Allah ya ce kada a yi irin ta sakarkaru idan sun je can ya zama sun samu fasikanci suke yi. Allah ya ce falyabudu rabb hadzal baiti, su yi ƙoƙarin bauta ubangijin wannan ɗakin. In ka je nazarin Qur'ani, tafsirin Qur'ani, leƙa can gurin, duba can gurin, ka sake gano dokokin Allah. Tunda ka bar gida, ba kanti za ka buɗe ba, ba kasuwa za ka ba, ba 'yan maula za su dame ka ba, ga ka ga Qur'ani, ka ci ka sha kai bacci ka duba Qur'ani. Allazi Allah ya ce ad'amahum min ju'in, wannan garin shine wanda ad'amahum, Allah ya ciyar da su min ju'in daga bala'in yunwa, wa amanahum, ya amintar da su min kawbin daga tashin hankalin yaƙi. To ni ba ina ga wannan abubuwan biyu kamar da akwai su a Najeriya, ga yunwar, ga yaƙin, ga faɗa da Alƙur'ani.
Duk da su suna nan.
Kowanne za a fara rabuwa da shi oho. Qur'ani dai ba za ka rabu da shi ba, sai dai kai haƙuri. To in kuwa baka daina faɗa da Qur'ani ba, da yunwar da yaƙin duk ba za ka rabu da su ba. Domin duk musabbabin bala'i a duniya can waɗanda ba musulmi ba suna ta yi wa Ƙur'ani makirci da ɓatanci. Musulmi masu kallon gabas wasu suna yi wa Ƙur'ani su ma irin nasu ɓatancin da makircin saboda su taya su aiki. Ka yi magana a ce yanzu shi yasa na gaya muku, amma a ƙarshen hadisan dai zan yi wannan sharhin. To yanzu kana cikin yunwa, kana cikin yaƙi, kuma kana faɗa da Allah, dan Allah yaushe za ka samu mafita? Yaushe za ka samu shiri tsakaninka da mahaliccinka? Musulmi ne zai riƙa ƙyabar Ƙur'ani ya ce wai masoyin annabi ne. Wai har addu'a musulmi zai riƙa yi, ya riƙa roƙon Allah a daina karanta mai Ƙur'ani a inda zai ji. Wai ka san Ƙur'ani nawa ya ma tukunna? Ai da Allah baya son shi da ma baka san shi ba, da ba za ka san shi ba. To sannan sai muka shiga wata sura Qurayshawa ta cikin Larabawa li ila.